Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 5. Tana shafawa, ta miƙa hannu da niyyar ɗaukan Alƙur'ani mai girma, sai kuma ɗora kai tsaye. Wani irin ciwon mara da baya ne ya taso mata da ya sa ta gantsare tana salati. Ko kafin ka ce me, wani irin azababben ciwo ya taso mata, da ƙyar ta iya jan jiki ta bar wajen zuwa gefe guda. Duk gumi ya jiƙe ta kamar wacce aka watsa wa ruwa. Can cikin bacci Momi ta dinga jiyo kukanta. A firgice ta miƙe daga kwancen da take tana kiran Hafsat. Allah ya sa wutar ɗakin a kunne take. Wannan ya sa ta hango Hafsat tana riƙe da cikinta. Da sauri ta duro daga kan gado tana faɗin, "Sannu Hafsat, baki da lafiya ne baki tashe ni ba? Sannu, bar na je na tashi abbanki." Kafin ta ƙarasa fita sai jin kukan jariri ta yi. Da sauri ta dawo tana hamdala, sai sannu take mata. Ko da 5 ta buga, Momi ta gyara su daga ita har kyakkyawar bebi da sak ta ɗauko kyan mahaifiyarta kamar su ɗaya sai hasken uwar da ta ɗauko. Kasancewar tayis ne aka ƙawata ƙasan ɗakin, sai bata sha wahala wajen tsaftace ɗakin ba. Ko kafin ka ce me, ɗakin ya hau ƙamshi. Hafsat tana yin wanka ta hau gado ta kwanta sai bacci. Abba na dawowa daga masallaci sallan asuba, Mami ta tare shi da kyakkyawan albishir. Cikin falon ya dawo ya zauna, bakinsa ya ƙi rufuwa sanda Mami ta miƙo masa jinjira, wacce take sanye cikin kayan sanyi farare. An sa ta cikin tawul fari ƙal, sai bacci take abinta. Cikin zubar da ƙwalla Abba ya ce, "Allah da iko yake, kin ga ya karɓi Sagir, ya sake dawo mana da siffarsa ta hanyar ‘yarsa. Ba inda ta bar Sagir, sai haske da ta tsara shi, alhamdulillah. Allah ka raya mana ita." Sosai ya mata addu'a sai kallon ta yake. Mami ta ce, "Ni ma haka na faɗa tun sanda na ɗauke ta, Allah ya ji kan Sagir. Amin." Safiya da fitowarta kenan daga ɗaki, za ta je gaida Momi da Anti Hafsat, domin hakan take kiran Hafsat. Kawai sai ta ga bebi hannun Abba, da sauri ta ƙarasa tana ihun murna, sai dariya suke mata. Ko kafin ka ce me, haihuwar Hafsat ya karaɗe dangi da abokan arziki, sai tururuwan zuwa barka ake. Inna Asabe ma ba a barta a baya ba ta zo, sai dai ganin irin gatan da Hafsat take ciki ya sa ta bar gidan ranta na mata zafi. Sai ta ji ina ma ‘yarta Nabila ce. Sai da dare yayi Hafsat ta samu ta sa ‘yarta a gaba, tana kallo tana sa mata albarka. Sosai take tuna mata Sagir, wani irin son ta take ji yana shigarta, sai dai kawai tana yin kara irin ta 'yan fari. Sati na zuwa aka yi suna, na ji da gani naira ta koka. 'Yan uwan mamanta duk sun zo, har yaransu cike da abin arziki. Aka raɗa wa bebi suna Nana Khadija, ana kiranta da Nana. Bayan shekara 2, Nana sosai ta yi wayo, tun tana da shekara 1 da wata 2 ta iya tafiya. Ga ta da wayo sai surutu kamar 'yar shekara 4. Tun bayan haihuwarta, manema suka taso mata, sai dai sam bata kula su ba. Haka dai suka ci gaba da takura mata. Ƙarshe Abba ya mayar da ita makaranta ta kuɗi, ta sai ɗan wane da wane. Ko da ta yaye Nana ta gama makaranta, wanda dama ko da ta yi aure dama shekara 1 ta rage mata ta gama makaranta. Tana gamawa ta dawo zaman gida, sai dai akwai malamin da yake mata karatun Islamiyya. Lokaci-lokaci tana zuwa gidan kakanninta har gidan Inna Asabe, sai dai duk sanda ta je sai sun ɓata mata rai da kuka za ta dawo gida. Akwai wani Alhaji Ahmad mai akwai, babban ɗan kasuwa ne, kuma babba ne a cikin siyasa. Aboki ne ga Alhaji Abubakar mai zinari, sai dai akwai tazaran 'yan shekaru wanda Alhaji Abubakar ya bawa mai akwai. Sai dai akwai aminci sosai a tsakaninsu. Tun wani zuwa da yayi ya ga Hafsat ya kamu da sonta. Sam bai san matar da Sagir ya bari ba ce. Bayan sati 2 da ganinta, ya dawo daga Abuja ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na dare. Ya je gidan Abba, da mamaki Abba ya yi masa iso babban falon da yake ganawa da manyan baƙi. Suna zaune kan kujerun da aka ƙawata ɗakin. Kallo ɗaya zaka wa falon, ka san ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba, saboda haɗuwarsa. Bayan sun gaisa Abba ya ce, "Yaushe a gari? Ban yi tsammanin ganin ka cikin wannan lokaci ba." Murmushi yayi yana shafa sajen fuskarsa ya ce, "Ai zuwan ne ni kaina ban shirya wa hakan ba. Wallahi tun ranar da na ga yarinyar nan da na ji ka kira da Hafsat, ranar da ta kawo mana abin sha da abinci, tun ranar na ji ina son ta da burin ta zama matata. Wannan yasa na ce bari na zo na faɗa ma, duk da dai ban san wace ce ita a gare ka ba." Murmushi Abba yayi kafin ya ce, "Ikon Allah, wai Hafsat? Ai ‘yata ce, na yi farin ciki sosai da wannan lamarin. Hafsat yarinyar kirki ce, za ka ji daɗin zama da ita. Ita ce wacce Sagir ya rasu ya barta da ciki." Cikin firgici ya ce, "Subhanallah."
Wallahi Alhaji ban sani ba. Ina ba zai yiwu ba, na fasa na kuma janye maganar neman auren nan. Cikin dariya Abba ya ce, akan me zaka fasa? Saboda ɗana Sagir ya taɓa aurenta? Bai jira jin amsarsa ba ya ci gaba da faɗin, ai ba haramun ba ne, don haka matuƙar yarinya ta amince ba fashi. Ina mai addu'a Allah ya sanya alkhairi. Duk yanda mai akwai ya so ya janye, Abba ya ce san bai yarda ba. Haka ya bar gidan jiki a sanyaye, domin ba ƙaramin so yake ji yana mata ba. Sanda Momi ta zo mata da zancen Alhaji mai akwai, san bata Musa ba, tunda dama ba wani tsayayye da ta tsayar. Wannan halaccin da suka mata ya wuce su nemi abu a wajenta ta kasa yi masu. Abba ya ji daɗin hakan matuƙa. Cikin ikon Allah, ganin farko da ta masa sai ta ji ya yi mata. Sosai suka fahimci juna, halinsa da barkwancinsa sai suka sa sonsa ya dinga shiga zuciyarta har ya yi nisa. Sosai take mamakin halinsa, yana da sauƙin kai matuƙa. Sam ba za ka ci shi babban mutum ne ba. Bayan wata 3 aka yi aurensu, wanda zan iya cewa ya fi na farko armashi da tsaruwa. Ga lefenta set biyu, shaƙi da kaya masu kyau da tsada. Abba ya gwangwaje ta da kayan ɗaki matuƙa, wanda sai ‘yar wane da wane. Bikin kam sai san barka. Zaman nasu gwanin sha'awa. Suna zaune lafiya da mijinta da abokiyar zamanta mai suna Fatima, ana kiranta da Hajiya Babba. Hajiya Babba yaranta huɗu, Amina ce babba, sai ƙannenta mata biyu da namiji ɗaya. Suna kiran amaryar dadinsu da Momi. Nana hannun kakanninta aka barta, sai dai duk hutu wajen mominta take yi. Nana ta taso cikin gata, sai dai gata da son da ake mata bai sa ta sangarce ba. Sosai kakanninta da mominta suke kula da tarbiyyarta. Bayan shekara 5, bayan wata 2 da auren Safiya, wanda matuƙa momin nata ta yi rawar gani a bikin, su Abba suka shirya tafiya zuwa Adamawa wajen ta'aziyar yayan momin Sagir da ta rasu. Aka bar Nana 'yar shekara 7 wajen mominta. A hanyar ta dawowa suka yi hatsari, ba wanda ya yi rai har direbansu. Sosai mutuwar ta girgiza momi da duk wani masoyinsu. Sai da Daɗi ya dage da addu'a da nasiha kafin momi ta dawo hayyacinta. Daga lokacin zaman Nana ya dawo wajen mahaifiyarta da zama, wanda Daɗi ne ya nemi a bar masa ita. Sosai yake nuna mata so, tamkar 'yar da ya haifa. San babu bambanci tsakaninta da su Amina. Kowa na gidan na son ta, ba ma kamar Amina wacce ake kira da Mina. Sun shaku matuƙa da ita, ta fi ji da ita fiye da sauran ƙannenta. Momi yaranta uku, haihuwarta ta farko gidan 'yan biyu ta haifa, duka mata, sai na biyu ta haifi namiji. Nana kyawunta da kamanninta da mahaifinta sai ƙara fita yake. Haske da haƙorin mahaifiyarta ta ɗauko. Tana da matuƙar haƙuri, tana da kawaici, tana da kuma haiba, ga ta da ƙwaƙwalwa, ba ta taɓa wuce ta biyu a boko. Islamiyya ma haka take ƙoƙari, shi yasa malamai ke matuƙar son ta. Mina 'yar shekara 16 kyakkyawa ce, har sai ka rasa tsakaninta da Nana wa yafi wani kyau. Tana da ƙoƙari, tana kuma da halaye na gari, ba ta da rigima ko kaɗan, amma kuma tana da gajarcin haƙuri. Ba za ta ja ka da faɗa ba, kuma idan har dan ita za a yi faɗa, to ba za a yi ba. Amma fa idan aka mata ba ta haƙura. Sam ba ta barin sai ta kwana. Idan ka iya zama da ita, sam ba za ku samu matsala ba. Shi yasa suke shiri da Nana, saboda sam ba ta neman fitina. Saɓanin ƙannenta da take ganin sun raina ta. Sosai tasu ta zo ɗaya, ko sayayya ta je ta wa kanta sai ta saya wa Nana. Nana na matuƙar son ta, hakan na faranta ran Momi. Nana kusan komai nata wajen Hajiya Babba yake, duk da suna da ɗakinsu. Shekarar da Mina ta gama sakandiri, shekarar Nana ta shiga JSS 3. Nuruddin cikakken Bafulatani ne, ɗan asalin jihar Adamawa. Karatun allo ne ya kawo mahaifinsa Zaria, har Allah ya sa zamansa ya zama na dindindin a cikin garin Kaduna. An masa auren haɗi da 'yar babbansa Asma'u. Aka yi sa'a suna son juna. Shehinsa Sheikh Suleiman ya bashi gida a cikin gidajensa da ke Kaduna, kasancewarsa hadiminsa na hannun dama. Mahaifin Nuruddin Malam Ibrahim babban malami ne, yana da ilimi sosai, yana da almajirai, yana karantarwa, har manyan dattijawa suna zuwa ɗaukar karatu wajensa. ‘Ya'yansa shidda, maza uku mata huɗu. Nuruddin shine na huɗu a cikin ‘ya'yan Malam Ibrahim. Ba za a kira su masu kuɗi ba, sai dai suna da rufin asiri. Sannan yaran sun taso cikin tarbiyya da neman ilimin addini da na boko. Nuruddin kamannin mahaifinsa sak ya ɗauko, har muryarsu iri ɗaya. Duk cikin yaran malam shine mafi soyuwa a wajen iyayensa. Yana da shekara 15 ya haddace Alƙur'ani mai girma. Yana karatun littattafan addini duk a wajen mahaifinsa. Fannin boko duk a cikin garin Kaduna ya yi karatunsa, har zuwa sanda ya shiga jami'ar ABU Zaria. Sosai yake da hazaƙa, yana da kirki sosai, yana da son addini, yana da zumunci, sai dai mutum ne mai zuciya, sam baya ɗaukar raini. Abokinsa ɗaya tun ƙuruciya Ahmad, wanda maƙota ne ga gida ga gida, kuma.
Kuma tare suke karatu. Bayan ya kammala digiri ɗinsa, inda ya fito da sakamako mai kyau, ya shiga karatun soja, kasancewar burinsa ne tun yana yaro, yana son aikin soja. Saboda Nuruddin yana da kishin ƙasarsa, yana da burin ya ga ya bauta wa ƙasarsa. Wannan yasa san malam bai hana shi ba, ya ba shi goyon baya da binsa da addu'ar neman alkhairi. Ahmad kuma karatun likita yake yi. Alhaji Mai Akwai sosai yake zuwa wajen Malam Ibrahim, yana sa ana masa sauka da addu'a. Tarbiyyan gidan da kamalar malamin sai ya sa ya ji yana so ya haɗa zuri'a da shi, domin har ga Allah yana jin sonsa tamkar uba ya ɗauke shi. Wata ranar Asabar, Alhaji Mai Akwai ya zo wajen malam a masallacin unguwar suka yi isha. Bayan sun fito suka nufi ɗakin malam suka sake gaisawa. Cikin fara'a malam ya ce, "Alhaji, an zo lafiya, ya iyali da aiki?" Cikin ladabi ya amsa masa da, "Lafiya ƙalau malam, mun same ku lafiya, ya aka ji da jama'a?" "Alhamdulillah." Zainab autar malam ce ta shigo da sallama. Bayan an amsa mata ta ƙaraso ta ajiye abinci, sannan ta shiga gaishe su. Bayan fitar ta malam ya ce, "Bismillah, ga abinci." "A'a malam, wallahi alhamdulillah, amma dai idan da fura zan sha." Cikin murmushi malam ya ce, "Akwai fura, ai ba a rasa nono a ruga." Dukansu suka yi dariya. Malam ya miƙe ya ɗauko masa fura cikin ‘yar madaidaiciyar ƙwarya wacce aka rufe da faifai, kasancewar ma'abocin shanta ne, shi yasa koyaushe baya rabuwa da ita. Gaban Alhaji Mai Akwai ya ajiye, cikin natsuwa ya sha furan. Bayan ya kammala ya mayar da ita gefe, ya tankwashe kafarsa cikin ladabi ya ce, "Malam, wata muhimmiyar magana ce ke tafi da ni." Malam ya ajiye littafin da yake hannunsa yana dubawa, ya kalli Mai Akwai cikin kulawa ya ce, "Na'am, ina sauraron ka." "Malam, wata shawara ce na yanke akan Amina 'yar wajena. Ta kammala sakandare, har ma tana shirin shiga jami'a. Tana da manema sosai, sai dai gaskiyar zance ba wanda na ji na natsu da shi a cikin maneman nata. Allah ya sani tun haɗuwata da malam Allah ya sanya mun ƙaunar malam da ahalinsa. Wannan yasa nake matuƙar sha'awar haɗa zuri'a da malam." Ya numfasa kafin ya ci gaba da cewa, "Malam, ina neman alfarmar ɗaya daga cikin yaranka ka bashi auren Amina." Murmushi malam ya yi irin na manya kafin ya ce, "Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a ciki. Zan neme ka insha Allah." "Allah ya kai mu malam." Daga nan suka faɗa wata firan kafin daga bisani suka yi sallama. Washe gari da safe inna na ɗakin malam ta kawo masa abin karin kumallo. Bayan ya kammala, ta gyara wajen tare da fitar da kayan abincin. Dawowa ta yi ɗakin ta same shi ya shirya. Zama ya kan gado yana faɗin, "Yawwa, Asma'u, zo ki zauna, ina so mu yi wata magana." "To malam," ta faɗa tana mai zaunawa kusa da shi. "Asma'u, jiya Alhaji Mai Akwai ya zo wajena da wani zance mai muhimmanci." Nan ya yi mata bayanin yadda suka yi, ya ƙara da cewa, "Na gamsu da halayyarsa don mun jima da shi, mun san iyalinsa, kin san matarsa da yaran nasa don ya sha kawo su nan wajenmu." "Tabbas haka ne malam, suna zuwa kuma yaransa suna da tarbiyya sosai." "Yauwa, to kin gani dai tunanina ya tsaya akan Nuruddin, tunda sauran yayyensa sun yi aure, shinye nake ta masa zancen ya tsayar da mata yaƙi. Shi yasa na yanke shawarar na haɗa su, ko ya kika gani?" Ya ƙarasa zancen yana mai zuba mata idanu. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Haba malam, ni ban da ja akan wannan, fata na Allah ya sanya alkhairi a ciki. Allah ya sa kuma kar ya ba mu kunya." "Amin, insha Allah ba zai ba mu kunya ba. Nuruddin yaron kirki ne shi. Mai biyayya ne, ba zai ki zaɓin mu ba. Ɗauko man hulata zan je makaranta. Daga nan ƙarfe 10 akwai jana'izar wani bawan Allah da ya rasu. A can Kafancan zan je insha Allah." Tashi ta yi ta ɗauko masa hula, ta miƙa masa cikin ladabi. Tana faɗin, "Allah jiƙan musulmi. Allah ya kyautata tamu idan ta zo alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare malam, a dawo lafiya." Amin, ya faɗa cikin fara'a da son matarsa, tare da sa kai ya fita ƙofar gidansa da ɗalibai suka taru ana ɗaukar karatu a cikin rumfar da ke ƙofar gidan. Daidai sanda su malam ke tattaunawa, gidan Mai Akwai ma suna zaune falon sama da matansa bayan ya gama yi masu bayani. Momi ta ce, "Anya Alhaji baka yi gaggawar yin magana ba, da ka bari sai an fara tuntuɓar ta a ji ta bakinta kafin ka masa magana. Gudun kar a zo a ji kunya." Kallon ta ya cikin so kafin ya ce, "Momin yara, ina kyautata zaton Amina ba za ta sa na ji kunya ba. Sai dai kuma lamarin yaran zamani akwai wuyar sha'ani." "To ka gani abin da nake dubawa kenan. Allah ya sa ta amince, Allah kuma ya sanya alkhairi a ciki alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam." Dukkansu suka amsa da amin. Momi ta ce, "Yaya, baki ce komai ba?" "A'a, ni ban da ta cewa, ai kun gama magana. Amma ai yaya kina sa mana albarka ko?" Dariya ta yi kafin ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." "Amin, yawwa, yanzu muka ji zance." Dukkansu suka yi dariya.
Hajiya ta miƙe tana faɗin, "Ni kam zan shiga ciki na shirya, da wuri nake so na je wajen suna. ‘Yar aminiyar ta ce ta haihu, yau ake suna. To ƙirjin biki, a fito lafiya." Dadi ya yi maganar cikin zolaya. Tana dariya ta ƙarasa barin falon, kamar jira yake, tana fita ya taso daga wajen da yake zaune. Ya dawo wajen Momi ya rungume ta cikin so ya ce, "Kullum ƙara son ki nake a cikin raina, koyaushe ƙara zama yarinya kike. Ba wanda zai dube ki ya ce ke ce kika haifi Nana da ‘yan biyu." Ƙara shigewa ta yi jikinsa, tana jin wani sabon son na shigarta ta ce, "Mijina, ina son ka, ina ƙaunar ka, ina gode wa Allah da ya bani kai a matsayin miji uban ‘ya'yana. Fata na a aljanna Firdausi ka zamo mijina, na zamo shugabar matanka na aljanna." Sun jima cikin shauƙin so, da ƙyar ya iya tashi don shirin fita. Dukan yaran suna zaune falon ƙasa. Malaminsu da ke ƙara musu karatun Islamiyya yana zaune tare da su suna karatu. Ƙarfe 5 ya musu addu'a ya tafi. Yana fita faɗa ya kaure tsakanin Hassana da Hafiz, autan Hajiya. Nana ta so ta raba su, amma ta kasa kasancewar bata da hayaniya. Ta dawo gefe tana kallon su ranta ba daɗi. Amina da dawowar ta kenan daga unguwa ta same su suna faɗa. Da masifa ta ce, "Wani irin iskanci ne wannan? Hafiz, Hassana, wallahi zan dake ku idan ba ku saki juna ba." Sakin juna suka yi suna mayar da numfashi. Cikin harararsu ta ce, "Uban me ya haɗa ku?" Hassana ta fara magana kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, ina duba littafi na fa kawai ya zo ya fisge, ina yi na yi ya bani yaƙi, kuma wai sai ya dake ni." Da sauri ya caɓe zancen da faɗin, "Ƙarya take wallahi anti, ba haka aka yi ba. Ƙarya ne wallahi anti, ai ga su Hussein da anti Hajara a tambaya. Anti Nana, dan Allah ba ƙarya take ba?" Cewar Hafiz. Ganin musun yayi yawa ya sa ta daka musu tsawa. "Ya isa haka, daga yau na sake ganin kuna faɗa sai na mugun saɓa maku. Maza ku bawa juna haƙuri." Suna hararan juna suka yi musabaha, haɗi da bawa juna haƙuri. Mina ta juyo da kallonta kan Nana da take zaune gefe kamar bata cikin ɗakin. Harara ta dalla mata kafin ta ce, "Ke kam kin ji kunya wallahi, kina zaune suna faɗa amma ba za ki iya hana su ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Allah anti, na yi iya ƙoƙarina na kasa. Kin san halinsu, ɗan banzan ƙarfi ne da su." Mina bata san sanda ta dara ba. "Kai Nana, Allah ya shirye ki. Yanzu waɗannan har sun yi ƙarfin da zaki kasa raba su faɗa? Lallai ragwantaka ta miki yawa. Wannan duk mijin da ya aure ki ya shiga uku da laƙaita." Murmushi kawai Nana ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Mina ta haura sama tana faɗin, "Su momi ba su dawo ba ne?" "Eh, ba su dawo ba. Ina ga sai dare. Na ji sun ce idan sun fito gidan ta'aziyar za su biya gidan Hajiya Kaka, mahaifiyar Dadi." "Oke, me aka dafa mana ne? Yunwa nake ji tunda na fita ban ci komai ba. Kuskus da miyar kifi aka yi, bari na kawo maki." "Yauwa ƙanwata, na gode, wallahi na kwaso ta da yawa." Tana faɗa tana ƙarasa haurawa sama. Nana ta miƙe ta nufi kicin, ta ɗebo mata cikin filet daidai yadda ta san zai ishi Mina. Sannan ta zubo mata soyayyen naman kaza a kai. Ta nufi sama. Ko da ta shiga tana banɗaki, ajiye mata ta yi ta sake fitowa, ta ɗauko mata kunun aya, haɗe da gorar faro. Ko da ta dawo ɗakin, ta same ta ta fito tana cin abincin. Ajiyewa ta yi gabanta. "Sannu Nanata, ina ga idan na yi aure da ke zan tafi. Na ma san Hajiya ba za ta bani ke ba wallahi." Dariya Nana ta yi tana faɗin, "Kai anti, har wani zancen aure kike? Ke da ko saurayi ba kya son tsayawa da shi? Bar na gama cin abinci na baki wani labari." Bata ɗau lokaci ba ta kammala. Tana gamawa ta dawo kan gado kusa da Nana. Ta zauna haɗe da kallon fuskar Nana, ta riƙo hannunta cikin yanayin damuwa ta ce, "Nana, ko kin san Dadi ya tsayar man da mijin aure?" Gwalo idanu Nana ta yi tana faɗin, "Kai dan Allah anti." "Wallahi kuwa da gaske nake, yau kwana 3 kenan Dadi ya zo man da maganar auren wani da ban san ko sunansa ba. Nana, na shiga damuwa sosai wallahi, sai dai ba zan iya ƙin biyayya ga umarnin Dadi ba, amma ina cikin zulumin waye wanda zan aura. Yaya yake, yanayinsa zai yi daidai da kalar mijin da nake burin aure? Na rasa waye zai bani wannan amsar. Tashin hankalin ma an ce soja ne, soja da san babu imani, sai tsabar zalunci, ga shan giya, neman mata ya zame masu ibada." Ta riƙe hannun Nana tana mai zubar da hawaye, kafin ta ci gaba da faɗin, "Nana, kin ga ke ƙanwata ce ko?" Bata jira jin amsar ta ba ta ci gaba da magana. "Ina da ƙawaye, amma ba wacce nake iya faɗawa sirri na sai ke. Kin san me yasa?" Cikin kaɗa kai Nana ta ce, "A'a anti, saboda na yaba da halinki sosai fiye da su. Kina da tunani irin na manya, ke ‘yar uwata ce, Nana ki bani shawara ya zan yi?" Hawaye ne suke bin fuskar Nana, cike da tausayin ‘yar uwarta.
Shin me ya kamata ta ce mata don ta kwantar mata da hankali? Wace shawara ya kamata ta bata? Kallon ‘'yar uwarta take cike da tausayi. San ba ta son damuwar Anti Mina. Ƙara riƙe hannunta ta yi kafin ta ce, domin jin me za ta ce, mu haɗe da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo, ko mu huta lafiya.